Wannan farfesa ya ce abinda Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya faɗa a lokacin da ya ce siyasa ta fi sallah bisa ga muhimmanci, ya ce da yawa ba fahimce shi ba. Sai ya ce amma mu da muke zaune a Jos, to yanzu mun gane. Da an yi siyasa mai kyau a baya a Jos, da ba a yanka jarirai ba, da ba a ruguza makaranti da masallatai ba, da ba a fyaɗa yaro jariri a jikin bango an jefar ba. Ya ta lissafawa, ya ta lissafawa, ya ce to mu yanzu mun gane wannan karatu. In an yi siyasa mai kyau, za ka tarar da mutane sun yi addininsu lafiya, sun zauna lafiya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To Allah ya sa mu fahimci karatun Sheikh kuma mu yi aiki da shi. Allah ya ba mu nasara. To, na yi yau 2 ga watan, 12 ga watan Rajab.
22.
22? Gaskiya ne, da watan Rajab. 1444 bayan hijira. Daidai da 12, 13 kai ga watan 2, 2023 bayan hijira. A haihuwar Annabi Isa na Maryam alaihi salatu wassalam. Mun ce za mu yi tambaya guda ɗaya a cikin ladan da wannan bawan Allah ya bayar. Muna son wanda zai warware wannan tambaya a cikin tafsirin da muka yi rana ya yau. Wanda zai yi yana da lada, yana da kuma da sadaka daga wannan bawan Allah da ya ce in an amsa tambaya a yi wa wanda ya amsa addu'a kuma a bashi wani abu ƙari. Wa zai amsa? Wa zai amsa? Idan kun kasa ne sai in amsa sai a bani. A bar tambayar ne haka kawai. An rasa. A haka muke yi kullum?
Kana tsoro?
Wanda ya ji tsoro ba shi ya sani ba. Ba mai amsawa. Ba za mu yi tambaya akan abin da ba mu yi ba. Akan abin da muka yi za mu yi tambaya. To mu je alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
Na'am.
عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون.
Okay.
ثم كلا سيعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النبأ مكية. Wannan sura an kira ta surar labarai ko labari. Annaba'u babban labari, jam'insa al'amba'u. Kuma wannan sura za ta yi bayani labarai manya-manya. Akwai labarin da ya fi labarin kiyama girma? To za a yi. Akwai labarin da ya kai labarin halittun Allah girma? To za a yi. Makiya ce, an saukar da ita kafin hijira. Wahi 40 aya, Ayoyinta 40 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi bayanu ithbati anna ar-risalata wal qur'ana haqqun. Manya-manyan bayanan cikinta za su nuna mana cewa wato bayanin tabbatar da saƙon da Allah ya aiko wa manzanni da annabawa gaskiya ne. Wal qur'ana haqqun, qur'ani gaskiya ne. Wa anna Allah ba'atha Muhammadan, kuma za ta bayyana mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam liyuballighahu lin-nas, dan ya isar da Qur'anin nan ga mutane. Wal istidlal bil mahsus ala al ma'qul, kuma ita wannan sura za ta kafa mana hujjoji da abin da muke iya gani ko muke iya ji ko muke iya sunsunawa ko muke iya ɗanɗanawa ko muke iya taɓawa mu gane, don a kai mu ga abin da ba ma gani, ba ma iya taɓawa, ba ma iya ɗanɗanawa, ba ma iya sunsunawa mu gane wari ko shi. Al-mahsus shine abin da ake ganewa da ɗayan abu biyar. Ka kalli abu da ido ka gane kaza da fari ne ko baki. Ka sunsuna da hanci ka ji ƙanshi ko wari. Ka ɗanɗana a harshe ka ji ɗaci ko zaƙi. Ka ji a kunne ka ji mai kyau ko mummuna. Haka in ka taɓa da hannu, kaushi ko laushi. Waɗannan su ne alhawas alkhams. Tunda ba ma ganin Allah, to bari ya nuna mana yadda za mu yadda akwai shi. Ta yaya? Ta hanyar abubuwan da ya yi muke iya gani, muke iya taɓawa, mukan iya ɗanɗanawa, mukan iya saurarawa. Ta wannan hanya za mu gane cewa akwai wanda ya yi su. Jama'a, muna ganewa?
Na'am. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma, amma. Asalinsa an, harfu jarri na an, an ba harfu jarri ba, ya haɗu da ma, an ma, sai aka yi idghami amma, ay an madha. Sa'altu an kaza, sa'altu an kaza, na tambayi abu kaza. Da maganar tambaya ce, ai an ayyi shay'in, akan wanne abu ne ya tasa'aluna, suke tambayar junansu. Wa quri'a bi ziyadati ha'i sakti, amma yatasaalun, amma yatasaalun. An karanta da haka, tasa'ala, wannan ya tambaya, wancan ya tambaya, wancan ya tambaya, wancan ya tambaya, shine ya tasaaluna. Ay yas'alu ba'd Quraish ba'dha, akan menene Quraishawa sashen su yake tambayar sashe? Gashi nan suna tambayar junansu anin naba'il azim, akan babban labari. Bayanun lidhalika shay'i, Wannan abin da suke tambayar junansu shine naba'il azim, shine bayanin su kenan. Wal istifhamu litafkhimihi amma yatasaalu, tambaya dan girmama abin, kambama shine fakh tafkhim. Idan an gazo aka ce ra, ta ce tafkhimin ra ko in ka ce Allah, sai a ce ta'zim lafz jalala, saboda me? Ya sha bamban da Allah. Ra'un ta sha bamban da ra, ra daban, ra daban, tafkhim. Wa ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-Qur'an.
وهو
Wa huwa ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke tambayar junansu shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi min al-Qur'ani, al-Qur'ani al-mustamil ala al-islam, wanda ya tattaro musulunci ko wa mahtawa alaihi, da abinda musulunci ya tattaru a kansa. Kuna ji jama'a? Alladhi hum fihi mukhtalifun, abinda su masu saɓani ne a kansa. Almu'minuna yuthbitunahu wal kafiruna yunkirunahu. Mu'mini suna tabbatar da alqur'ani, kafirai suna mai karyata shi. Allah kiyaye. Kalla, sai alamuna, masu karyata wannan da sanu za su sani ma ya hullu bihim an inkari ala inkarihim, za su san abin da zai sauka a kansu saboda inkarin da suke yi. Thumma kalla sawfa ta'lamu, thumma kalla sayalamu. Sannan kuma da sannu za su sani, takidin waji'a fihi bi thumma lil idhan bi anna al wa'id ath-thani ashadd min al awwal. Kalla sayalamuna wa'id, kyacewa ce ko narkon azaba ne, alkawarin azaba. Thumma kalla sayalamuna, tunda ya zo da thumma, to yana nuna maka sayalamuna azabar bata kai thumma kalla sayalamuna ba. Mun gane? Thumma awma'a ta'ala ila al-qudrati ala al-ba'th wa qala, sannan Allah sai yayi waiwaye, awma'a ya waiwaya zuwa ga ikonsa na tada matattu bayan sun mutu, sai ya ce:
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alam naj'alil arda mihada, ba mu muka sanya ƙasa ta zama shimfiɗa ba, firashan kalmahdi, ta zama shimfiɗa kamar yadda ake shimfiɗa jariri, haka muka shimfiɗa muku ƙasa, muna tausayinku, ga kunan a kanta kafin ku zama a bayanta. Muna tausaya muku kamar yadda uwa take tausaya wa jaririnta.
Ta tattaro tsumma mai ɗan laushi laushi laushi, ta ɗora shi a kai. Da Allah ya ga dama sai ya sanya ƙasar nan mai tauri, ba za ka yi dogo tafiya da ƙafa ba. Da ya ga dama da ya sanya ta kamar auduga, in ka taka ƙafarka ta nutse iya gwiwa, nan ma ba za ka yi tafiya mai yawa a ƙafa ba. Sai ya sanya ta yadda za mu iya tafiya a kanta cikin sauƙi, mu je duk inda muke so. Waja'alna wal jibala autada, ko muka sanya duwatsu suka zama turaku. Watad jam'uhu autad, tike, ay tathbutu biha al-ardu, tirken da ƙasa take tabbatar, an riƙe ƙasa, an ɗaɗɗaure ta da duwatsu. Kama tathbutu al-khiyam bil autad, kamar yadda rumfa take tabbata da gwafanni. Khema, tanti da ake kafawa, sai an sa gwafa an tare. Wal istifhamu litaqrir, alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada. Tambaya Allah yake yi ba dan yana neman amsa ba, dan yana tabbatar maka da abin haka yake. Ai ja'alna al-ardha mihada wa ja'alna al-autada wa ja'alna jibala autada. Tambaya ta kasu kashi-kashi. Wata tambayar in aka yi maka ana neman ka ba da amsa ne. Wata tambayar in aka yi maka ana nuna maka wannan abin tabbas ne, ba wai amsa ake so ka bayar ba, ka hankalinka ya ƙara dawowa kai ne kawai ake so. Wa khalaqnakum azwaja, kuma muka halicce ku nau'i nau'i, dhukuran wa inatha, maza da mata. Me ce yahabu liman yasha'u inatha.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Kaji ba.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allahu akbar.
لله ملك
Lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai bakwai, wal ard, da ƙasa ma bakwai.
لله.
Nasa ne, lillahi.
يخلق ما يشاء.
Yakhluqu ma yasha, yana halittar abin da ya so ya halitta. Ba mai ce masa ayi kaza, ba mai ce masa kar ayi kaza. Yahabu liman yasha'u inatha. Duba inatha ba ma'arifa, za mu zo mu yi wannan magana. Yahabu liman yasha'u inatha, ba alu da lam. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, nan kuma da alif da lam. Wa yaj'al aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko ya gauraya musu maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in yaso kuma ya mai da wani ko ya bar shi haka bakarare. Saboda ne?
إنه عليم.
Innahu alimun qadir, alimun qadir, masani ne, Ya san dalilin da yasa yake halittar maza, ya san dalilin da yake sa yake halittar mata, ya san dalilin da yasa wasu bai ba su ba, ya san dalilin da ya gauraya wa wasu maza da mata. Alimun qadir. Kuma da ba shi da iko, da ɗan adam ne zai zaɓa, da watakila zaɓin da zai yi ba shi zai fi masa alheri ba. Zuciya ta ɗan adam, in shi zai zaɓa sai ce duk a ba shi ‘ya'ya maza, don yana so watakila abin da yake yi in mai kyau ne su gaje shi, idan kaza ko ba haka ba. Akwai kuma abin da mace ba za ta iya yi ba, amma Allah subhanahu wata'ala sai ya baka namijin kuma ya zama maka bala'i, ya baiwa wani ƙiyamace ta zama masa alherin duniya da lahira. Innahu alimun qadir. To kaga ai wa khalaqnakum azwaja ko waja'alna nawmakum subata. Na'am, ban ji ba.
Wai ayan da kai bai ji ba.
Oh, nan kuma yana magana akan halittarsa kowace ce bibbiyu ne, nau'i biyu ne. Tunda aka halakar da annabi Nuhu alaihi, halakar da mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya umarce shi ya ɗauko kowane nau'i namiji da mace, haka abin yake har yau. Waja'alna nawmakum subata, muka sanya barcinku ya zama hutu a gare ku, ay rahatan li abdanikum, hutu ne ga jikkunanku. Idan mutum ya yi aiki na wahala ya dawo gida, ya yi wanka, ya kwanta, ya huta, ya yi barci, sai ya ji ya tashi da ƙarfi fiye da a ce bai yi barcin ba. Kuma malaman tarbiyya suna bambanta mana fa'idar barci na rana ne ya fi ko na dare, kuma sannan awa nawa ya kamata mutum ya yi barci a dare da yini. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya sanya maka haƙƙi a kanka ga jikinka. Jikinka na da haƙƙi, ido na da haƙƙi, gida na da haƙƙi. Saboda haka kar ka ta share barci kullum dare da rana, kuma kar ka zauna ba barci. Suna cewa awa 7 ya isa mutum barci, in ya kasa ma kar ya kasa da yawa. Ina ji jama'a suna cewa barcin dare ya fi barcin rana fa'ida. Kowanne yana da fa'idarsa. Shi yasa ƙailula take da fa'ida ƙwarai da gaske. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa, muka sanya dare ya zama tufafi, satiran bisawadihi, mai suturce komai da duhunsa ko da bakinsa. Cikin dare sai ka ga mutum ya yi wato shiga wacce inda rana ne ba zai iya wannan shigar ya fito ba, ko ba gaba kuma ko da a gidansa ne akwai fitar dare, akwai fitar rana. Saboda me? Saboda gidan akwai yara, akwai saura da sauransu, amma dare ba kowa. Kuna ji jama'a, duhu ya lulluɓe mu. Waja'alna nahara ma'asha, muka sanya yini Wurin rayuwa. Mutum ya fito sassafe ya je roundabout na tsakiyar gari, ya ce bari ya kallon ikon Allah, ya ga wani ya taho daga gabas a guje ya yi yamma, ya ga wani ya fito daga yamma a guje ya yi gabas, ya ga wani ya fito daga kudu a guje ya yi arewa, ya ga wani ya fito daga arewa a guje ya yi kudu. Kuma wallahi kowa ka tsare shi ka tambaye shi ya san inda zai je, in dai mai hankali ne, ko ba ka ba? In dai ba irin mutane ce bari dai in fita ga ko ina zan je ne ba. Amma dai mafi yawan mutane kowa kaga ya fito ya san inda zai je. Ma'asha ke mafi yawa lokacin dare lokacin hutu ne ga mafi yawan mutane, duk da cewa akwai ma'aikatan dare, amma mafi yawa da rana ake aiki, mafi yawa da dare ake hutawa. Wa banaina fawqakum sab'an shidada, kuma wa banaina sab'an shidadan fawqakum, muka sanya ƙarfafa guda bakwai a samanku. Ƙarfafa guda nawa? Guda bakwai a samanku. Jam'u shadidatin ai qawiyya, saman nan guda bakwai masu ƙarfi, muhkama kuma masu aminci, la yu'athiru fiha mururu zaman, wucewar zamani baya tasiri a sama. Kai wannan sama ta tsufa, kaga ta dan kokkoɗe ta can haka, can kuma ya dan goggoge, kamar motarka da tana sabuwa fil kalau ko ina, da ta yi shekara kaza an gwamnati ta a can, yara sun zana maka sunanka a kai da ƙarfe, haka ne. Amma saman nan daɗewar zamani bai sa ta tsufa ba. Komai ƙwarewar injiniya a yi gini yadda duk aka ƙware da iyawa, idan aka yi shekaru sai ka zo ka ce kadda nan ba haka yake ba. Nicon Noga, kun san Nicon Noga ko? Wannan hotel na Abuja, farko farkonsa bai daɗe ba mun taɓa zuwa yawo lokacin da aka je musabaka, muka je muka ga yadda yake, bai daɗe ba lokaci. To amma wata rana kuma bayan an yi shekaru sai muka ce Allah sarki, ashe gini ma kamar mutum ne, shi ma kamar mutum ne. Idan da ba kamansa a kyau da kaza da kaza da kaza, sai ka ga ya koma baya, ko an iso shi ko an wuce shi. Haka ne? Muna ba da misali da lokacin da aka gina masallacin nan, wancan ginin da aka rusa, kallo ake zuwa yi, ku zo ku je ku ga wani masallaci na izala, kaza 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 kaza, ana ta zuwa na kallo. Da tafiya ta yi tafiya, wani ma ya ce shi in yi sallah a masallacin sai ya ga kamar Allah bai karɓa ba, wai saboda rashin kyansa. Ni kuma ne masa wa'azi na ce wallahi ba haka ba ne. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka gina shi da laka aka gina, kwanan rufin tamkar dabino, filan shine itacen dabino, cikin babu daɗe, balle tile, balle tarago, balle kaza. Amma Allah yana karɓar sallah in an yi da kyau. Mun gane jama'a? So Allah subhanahu wataala ya ce muka gina ko muka sanya saman ku akwai ƙarfafa guda bakwai, sama bakwai, ƙasa ma bakwai. Wajen Allah sirajan wahaja, muka sanya fitila mai haske, muniran wa qadan, bi ma'ana ash-shamsa, muka sanya fitila mai haske a sama, ita ce rana. Wa anzalna min al-mu'sirati ma'an fajjaja, Muka sanya ruwa mai yawan zuba, min al-mu'sirati, daga cikin girgije, ay as-sahabat allati hana laha an tumtira, girgijen da lokacin yin ruwansa yayi. Idan an haɗo hadiri, na can ya haɗu, na can ya haɗu, na can ya haɗu, musamman bayan la'asar, sai ka ga walƙiya wale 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 wale. Wanda suka saba gani na ilimin yau da kullum ya ce, "A wannan hadiri a gida kawai kowa ya gudu, wannan hadiri mai ruwa ne." Ba gaibu suka sani ba, ilimin yau da kullum ne. Amma akwai hadirin da in yi haɗo ya dala jama'a kowa ya zamansa. Akwai ilimin, akwai waɗannan tajriba, ilmu tajriba. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kuna ji jama'a?
Na'am.
To wannan girgijen kamar ka soka wani abu ruwa ya zubo in yi haɗu. To shine mu'sirat a wurin tatso abu, al'asir, juice. In an matse lemo daga inda yake aka mai da shi kofi ko wani abu, ana ce masa asir. Kuna ji?
Na'am.
To nan kaman girgijen nan ga ruwa nan a ciki, kamar ka matso shi ya zubo. Irin musirat. Kun gane? Wanda lokacin yin ruwansa ya yi, kalmusir aljariya, kamar budurwa, allati da nat min alhayd, wacce ta kusan fara yin haila. Kun gane? Muka saukar da ma'an sajjaja, ruwa mai yawan zuba, sabbaba, mai yawan kwalala, linukhrija bihi habban wa nabata, don mu fitar da ƙwaya da kuma tsirrai da wannan ruwa. Kalhimba, ƙwayoyi kaman alkama, kaman gero, kaman dawa, kaman shinkafa, kaman maiwa, kaman wake da sauransu. Nabata kattin, kaman tsirantin, zaitun, nakhlu, waye da sauransu. Wa jannatin alfafa, kuma muka sanya gonaki masu rinka, wato a kewaye da bishiyoyi. Multafatan, wanda take a haɗe, jam'u lafifin, alfafa jami'i ne lafif. Lafif a tasrifi jam'insa alfafa, ka sharif wa ashraf, haka ma'auninsa yake, ka ce sharifun lafifun, ashraf alfaf. Eh, wannan na bin wannan kenan. Inna yawmal fasli.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Nje.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Nje.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Na'am.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Sai ya ce waɗannan abubuwa da ya ambata da yake aikata su da kansa, alam naj'al al-ardi mihada wal jibala autada, har zuwa ƙarshe. Yace inna yawmal fasl, kai mutum kana da hankali, waɗannan abubuwa da muka ambata, to ga bayani ka yadda da shi. Inna yawmal fasli, lallai ranar rarrabewa, bainal khala'iqi, tsakanin halittu gaba ɗaya, kana miqata, ya kasance mai lokaci.
Sai dai kawai ba mu san lokacin ba. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ko ba ga amma lokacin yana nan. Waqtan lis-sawabi wal iqab, lokaci ne na ba da lada ga aikin alkhairi, Allah sa mu aikata, da kuma azaba ga mai mummunan aiki, Allah kare mu. Yawma yunfakhu fis-suri, yaushe ne ranar rarrabewa tsakanin halittu, ranar da ake huri ko busa a cikin ƙaho, ƙarnin ƙaho, badalun min yawmil fasli, wato badli ne yawma yunfakhu, inna yawmal fasli yawma yunfakhu, ine ba da kamar ihdina siratal mustaqim, sirata badalun na siratal awwal. Aw bayanun lahu, ko bayanin yawmul fasli ne. Wannafikhu Israfil, waye mai hura a cikin ƙaho? Israfil ne. Fatatuna afwaja, in aka yi hura a cikin ƙaho sai ku zo jama'a jama'a, jama'atin mukhtalifatan, za ku zo jama'u daban-daban. Idan wani da ya sha wuya jarrabawa ya kasa ci, sai ya fito yana zagi. Kasan jarrabawa wata akwai wahala, sai taimakon Allah ba. Dinga zagi yana cewa shi ina mai hura ƙahon nan ne, me yake yi har yanzu? Mai hura ƙaho wai me yake yi har yanzu? Bai fito ya hura ba. Yana ne to shi halitta shi ne? Sabo ne wannan ai. Ya kasa cin jarrabawa. Wa futihatis sama'u, idan wannan lokaci yayi za a buɗe sama, bitakhfifi wa quriya bitashdid. Wa futihatis sama'u ko wa futihatis sama'u, ay shukkikat linuzulil mala'ikati, za a tsatsaga sama, mala'iku su sauko daga sama. Yawma tashaqqaqu al-sama'u bil ghamami ko wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Wa yawma, kuma ranar da tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, da sama za ta kekkece da taurari da girgije, wa nuzila al mala'ikatu, a saukar da mala'iku, tanzila, saukarwa. Saboda haka a nan wa futihatis sama'u, a bubbuɗe sama, fakanat abawa ba, ta zama ƙofofi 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 don su sassako. Za ta abuwabin, sama ta zama ma'abuciyar ƙofofi. Wasu yiratil jibalu, kuma a tafiyar da duwatsu, zuhiba biha an amakiniha, a tafiyar da su daga wurin zamansu. Wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayar ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya labarin manyan duwatsun nan in kiyama ta zo? Kul, ka ce musu, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheke su bayan ya dandake su. Wa takunu jibalu kal'ihnil manfush, duwatsu su zama kamar audugar da aka yi mata kaɗa aka cire guriyar. Ya kaga sauƙin tashi sama. Fakanar saraba, duwatsu sai su zama ƙura, haba'an ai mislahu, sai zama kaman ƙura, fi khifati sayriha, wurin sauƙin tafiyarsu ƙura. Duwatsun nan manya-manya wani duwatsu manya-manya a duniya guda nawa ne sanannu? Za mu yi misali da su, ba ya sani, suna nan a rubuce. Na dutsen ina ka faɗa min kuma inda garin da yake ko Judiyu.
Haba. Wastawat ala Judi. Aje. Wastawat ala Judi. Ah, Judi dutse ne ko? A ina yake? A na san wannan, kun ji wannan. Ku je ku duba dai, kar ku yi mana kame-kame ko? Ka je ka tambayi Sheikh Google, ka ce masa waɗanne duwatsu ne suka fi girma a duniya kuma a ina suke. Sheikh Google zai faɗa maka. Ko ba ga wata ma? To ku matsala ta da ku kullum sai dai a baku. Ba ku bayarwa. Na?
Ya kai kilomita 6 tsawon kuma
Ko shi yana ciki? Kada ba ina jin nake so wani. Ilimi nake so, ilimi. Zato ba kyau. Inna zanna. Yawwa. To ya ce maka me?
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا.
Inna jahannama, tabbas wutar jahannama, kanat mirsada, ta kasance madakata ce, rasidatan, ita ce mai dakatarwa din, fa'il, ismul fa'il, aw mursada, ko kuma an dakatar da ita a gun ta jira duk mai zuwa, ko dai rasida ko kuma mai mursada. Liɓaghina, gawa ga masu ƙetare iyaka, alkafiri na fala ya tajawazuna, in sun zo ba sa iya ƙetare ta, faɗuwa suke yi, fada ciki ake, kamar gadan nan ta siraɗi, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ba mu ikon wucewa fit kaman walƙiya. Ma'aba ita ce makoma ga kafirai, lahum marji'an lahum, makoma ce gare su, fa yadkhuluna ha, sai su shige ta, in sun shiga za su fita, labithina fiha ahqaba, suna masu zama a cikin ta, halin muqaddaratun, ay muqaddaran lahum liftuhum fiha, an kaddara zaman su a cikin ta, ahqaba, zamunna daban-daban masu yawa, duhuran, zamunna da yawa, la nihayata laha, ba su da iyaka. Jam'u huqbin bi dhammi awwalihi, al-huqbu jam'uhu ahqab, zamuna. La yadhuquna.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
Labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan, ba sa ɗanɗanar wani sanyi, nauman, ba sa ɗanɗana barci. An kira barci da nau da bard saboda hutu ne. Fa innahum la yadhuqunahu, ba sa ɗanɗanarsa. Wa bardu sharabi, kuma ba wa barda sharabi, ba sa ɗanɗanar sanyin abin sha. Wa bardar rihi, ba sa ɗanɗanar sanyin iska. Wa kulli bardin, ba sa ɗanɗanar kowane irin sanyi, lahu rahatun, wanda yake da hutu a jikinsa. La yazuqunahu, ba sa ɗanɗanarsa, fi tilka al-ahqab, a waɗancan zamuna, fi nari, a wuta. Wa amma zamhariru, amma jaura, fa huwa bardun yata'azzawna bihi, shi sanyi ne wanda suke cutuwa da shi. Fala yanfa'uhum, baya amfana su. Falahum minhu min al'azabi ma Allahu a'lamu bih, suna da azaba da wannan sanyin azabar da Allah ne kawai ya san iyakacinta. Allah tsare mu. Wala sharaba, kuma ba sa jin samun abin sha na nutsuwa, ai ma yushrabu talazzuza, ba sa samun abin da za su sha don jin daɗi, illa hamiman, sai dai ruwan zafi, ai lakin hamiman, kawai abin shan su ruwan zafi ne, ma'an harran, ruwa mai tsananin zafi, ghayatul hararati, mai matuƙar zafi, wa ghassaqa, da kuma wato mugunya. Mugunya, ciwon da ya samu matsala yana fidda farin ruwa, sadid kenan, shine ghassaqa. Bitashdid wa quri'a bitakhfif, ay ma yasilu min as-sadid, min sadidi ahli an-nar, abin da yake gudana daga ciwon 'yan wuta shine ruwan sha. Fa innahum yadhuqunahu, su waɗannan za su ɗanɗane shi, shi kam juzu zalika jaza'an wifaqa, an saka musu da wannan ne sakamako da ya dace da ayyukansu, muwafiqan li'amalihim, ya dace da aikinsu. Fala zamba a'zamu min al-kufri, ai ba zunubin da yafi kafirci girma, wala azaba a'zamu min an-nar, ba azabar da ta kai azabar wuta girma. Innahum kanu
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Wa kadzabu.
وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Innal muttaqina, muje wani.
إن للمتقين مفازا.
To ya fi maka. Innahum kanu la yarjuna hisaba, abin da yasa aka yi musu wancan sakamako, ba sa tsoron hisabi, li inkarihim al-ba'th, don suna inkarin tashi in an mutu. Sai an tashi daga duniya sai Kaduna, babu zaman kabari, zaman barzakhu, babu tashin kiyama. Shi yasa wasu kafirai da kafircinsu ya kai kafirci, idan mutum ya mutu a cikinsu, don kar a tashe shi ranar kiyama, sai su ƙona shi, sai su ɗebi tokar, sai su kai wani kogi a garinsu, sai su zuba, mu ga ta tashi, wai su ga ta tashi. Yanzu wannan akwai wani malale yana ba mu labari, wani irin waɗannan yana koyarwa a Doma a wancan zamanin baya can. Sai wani ya mutu musu, sai suka yi hakan, suka nemo itatuwa guma-gumai ma, aka zo aka haɗa aka ƙone shi, suka ɗebi tokar suka tafi da ita garinsu. Kafiri? A kafiri kafiri ne. Innahum kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu na Qur'ani kizzaban, ƙaryatawa, takziban. Wa kullu shay'in, alhali mu kuma kowane abu, ahsaynahu kitaba wa baqnahu, mun daure shi, mun kiyaye shi a littafi. Kutuban ko kutiba fil lawhil mahfuz, kutiba fil lawhil mahfuz, kowane abu an rubuta shi a lawhil mahfuz, ko lijaza ko lijazi alaihi, don mu yi sakayya a kansa. Wa min zalika takdhibuhum bil qur'an, daga cikin abin da muka kiyaye muna jiran mu musu sakayya da aikin su shine ƙaryata alqur'ani yana ciki. Wato ya ibadi innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan Falyahmidillah, wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Shike. Ayyukanku ne kawai, innama hiya a'malu. Duk abin da kuka ganin nan, komai yawa, komai kaɗan, komai mugun sakamako, ayyukanku ne kawai. Uhsiha lakum, muka tare muku su, ga su nan. Thumma uwaffikum iyyaha, sannan mu cika muku su. Wanda ya ga alheri aikinsa ne, wanda ya ga sharri aikinsa ne. Kaga ɗan adam in ya ga sharri da yawa sai ya ce ma li hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Haka al'amarin kafirai yake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam.
أومأ تعالى إلى القدرة على البعث أومأ.
Asalin auma'a ima'i, ka san ima'i a sallah, wanda yake mara lafiya ne ba zai iya yayi ayyukan sallah ba, yayi ima'i. Ka gane? Ya kaddara yanzu yana kaza, in zai iya yin ruku'u a yadda yake yayi, in ba zai iya ba ya kaddara yana ruku'u. Ka gane? Akwai wani jaura. An gama ko? Allah taimaka musu. To bismillah. Wa akramakum.
Idan mutum ya ayyuka masu kyau sai ya idan ya mummuna ba, irin wannan gafara da ake cewa in Ramadan ya zo ana gafarta wa mutane, za a kankare a mizanin sa an yafe masa yana rubuce.
Idan mutum ya yi alkhairi Allah zai sa a rubuta, in ya yi sharri ma haka. Wannan gaskiya ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala yakan yafe wasu zunubai saboda ka yi aiki kaza. Sagha'irul ismi, lamam kenan. Allah yakan gafarta su in mun nisanci manya. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Bayan ka nisanci kaba'irul ismi, to lamam, inna rabbaka wasi'ul maghfira. Amma manyan zunubai abin da yake gafarta su shine tuba. Idan akwai haƙƙin wani da mayar wa haƙƙi, mai da haƙƙi ga mai shi. Amma Allah subhanahu wata'ala zai iya sa a shafe abin da ya ga dama a zunubinka saboda ka gamsar da musulunci. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit, masu warshi, wa indahu ummul kitab. Allah yana shafe abin da ya so kuma yana tabbatar da abin da ya so. Saboda me? Wa indahu ummul kitab, saboda original copy din yana gunsa. Kaga yanzu ba mu sani ba, wa ya san cewa an shafe masa ko ba a shafe masa ba? Ba za ka sani ba, amma ya ce yana shafewa. Saboda haka in ya ga dama sai ya shafe maka wasu laifukanka. Allah ya shafe mana laifukanmu.